Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A barka da yamma Dr. Nike, suna na wato Sanjay Chakar. Da farko dai ina mika gaisuwa na mutunci wa 'yan uwana maza da mata da suke nan. A turan kai daɗe, kafin in yi tambaya na, ina so ka bani wani ɗan izini ɗan yi wani ɗan jawabi wato ɗan kaɗan. Saboda ni a fahimta ta, addini ya ɗara wai a ce wannan addinin ya fi wannan addinin a cikin bayani. Wato addini abu ne da ya dangana da yanayin ɗan adam, kaga wato Allah shi a bayyane yake, kamar akwai Allah a jikinka, akwai a jikina, akwai a jikin wasu kuma. A taƙaice akwai a jikin kowa, kuma ya danganci yanayin yadda mutum ya hanga ya duba kafin ya karɓi wato addini. To in ka lura da bayani na, addini ya ƙunshi so, ƙauna, haƙuri da kuma jure mu juna. A to kuma ka sani babban abin da ya sa na faɗi haka, bayanin da kai ɗazu da kace wato sauran littattafai idan aka ce za a sa su a gwada duk za su faɗi wato a jarabawa. To na sani idan na ce za mu tattauna akan hakan za mu ɗauki tsawon lokuta kuma gashi ba lokaci. To amma dai bari in takaita tambaya na akan tambaya ƙwaya biyu. Kuma tambaya na ta farko dakta wato shine wato abu ne sananne da Islam da kuma Kur'ani sun hana wato bautan gunki. Amma kuma duk da haka musulmai in sun je Kaba suna yi. Kuma na fara jin bayaninka akan saɓanin fahimta da aka yi wa musulmai guda 20. To amma guda 13 da ka fara bayani akai lokacin ni ban shigo wato cikin wannan taro ba. A to wannan tambaya na da farko ne, kuma ina da wata tambayan wanda nake so wato in sake yi fa. Tambaya ɗaya ake a suna kama da juna ne. Ka bar shi, ci gaba ɗan uwa. A to tambaya na ta biyu shine ka ɗan ɗaya saba dokanmu, amma dai ba damuwa, ka ci gaba. A godiya nake sosai. A to tambaya na ta biyu kuma shine wato wannan yanayi naku da kuke wato kiran sallah. Saboda wato ni dai a yadda na sani wato shi wannan yanayi na kiran sallan kunnan ya faro ne wato shekaru ɗaruruwa baya. Wato lokacin ba agoguna ba kuma wani takamaiman yanayi da za a gane, to da wuya ka gane ƙarfe nawa ne lokaci. A to na san hakan akwai cikakken dalili da zai sa lokacin da za a gane cewa lokacin sallah yayi kawai shine ta hanyar kiran sallah. To amma yanzu abubuwa sun canja. To kaga muna da agoguna kuma ga kuma alam. To amma ba san dalili ba. To amma duk da haka so biyar sai kun yi kiran sallah, ina ga agogo da zai nuna muku. To dan uwa yana da tambaya guda biyu, kuma kafin yayi tambaya wato ya wasu bayanai kafin yayi. A ƙuduri na kawo ba bayani ba. A wato ka gane ƙuduri na kawo wato mai zaman kansa. To akwai bambancin jawabi ne da kuma wato ƙudurin? Eh to ina gani ƙuduri ne na kawo wanda kuma zai tinkari ko kuma ya challenge din wato bayanin da kai ɗazu. To ko ƙuduri ne ko bayani ne, ko ya fahimci bayaninka kuma babu wani damuwa. Ni duk da ka ɗauka ba damuwa, na fahimce ka. To ni ma haka, in ma muƙabala kake so ba wani damuwa. To na ji ka ce ni Dr. Zakir ina magana akan wasu abubuwa. Kuma kana cewa ya kamata wato in dinga haƙuri da wasu addinai. Kuma ka ce na yi bayani a baya akan cewa duk littattafai wato banda littafin Kur'ani za su faɗi a jarabawa, jarabawan kimiyya na ce. Ka cika bayanin da na yi, kar ka yanke. Na ce maka in aka gwada su da kimiyya ba wai gwaji da na ra'ayin kai ba. To amma kai yanzu da ka zo bayanin da kai rabi ka faɗa. Abin da na faɗi shine na ce in ka gwada wato ka saka su da gwaji irin na kimiyya. Na ce maka a hujjoji duka littattafan da su faɗi sai Kur'ani. To na ji kana cewa za mu yi muƙabala da kai, ba abin da ya kawo ni nan buke. Zan ina da hajjar littafin ayoyinku na Vedas da kuma ayoyin addininku na littattafan Hindu, na san yadda zan yi. In kana so ka ga alama hakan, ka je ka ga muƙabala na da Dr. William Campbell wanda na yi akan Kur'ani da kuma Bible. Abin da ya kawo muƙabalan, ya rubuta wani littafi wai kurakurai guda 30 a cikin Kur'ani. Sai da ya shekara 8 ba musulmin da ya tanka masa. Sai na bi shi har Chicago, na kuma yi muƙabala da shi kuma na ansa duka tambayoyin. Kuma na karanto masa kurakurai guda 30 a Bible, kuma har yau ɗin nan ya gagara bani ansan ko da ƙwaya ɗaya. Kuma na yi muƙabala da malamai manya-manya da dama ba kaman kai ba. Kamar su Shishi Shabi Shankar da damansu da ake ji da su a duniyan nan. To duka na musu irin wannan tambayoyi sun gagara bani ansa. To kai ka same ni a sauƙi kana ce mun ba daidai ba ne. A'a, ni ban ce ba daidai ba ne. Ka ce in ina so mu yi muƙabala da kai zaka iya, to ni bani sha'awa. Saboda na yi muƙabalan da manyan ku sun gagara cin ko da rabin awa. To da zan zama wawa in na yi muƙabala da kai har awa 5. A ranka daɗe, na san ba lokaci amma kuma kana takaita mun ilimina. Ba wai takaita maka ilimin ka ba ne, mutane da dama haka suke faɗi, sukan ce Dr. Zakir Naik muna so mu yi muƙabala da kai. Ka san me nake gaya musu? Nakan ce musu idan za ku yi muƙabala da ni za ku buƙaci abubuwa kamar haka. To sai ka tara taron mutane karanci 10,000. Yanzu kaga yawan mutane a nan 20,000 ne, haka aka gaya mu ɗazu. To in har za ka haɗa wayannan mutane 10,000, to za mu yi muƙabala da kai. Ba wai kawai ilimi nake gwadawa ba, dole sai ka cike sharuɗan. Ba ni ne zan fito da kai ka shahara a duniya ba. Domin in na yi muƙabala da kai mutane miliyan 100 ne za su ganka, ka san hakan. Bari in ƙarasa amsa na.
Abin da nake gaya wa musu, duk wanda ba musulmi ba, ɗaruruwan mutane sukan ce suna so su yi muƙabala da ni, suka rubuto mun, kuma sun haɗa wato da ɗaruruwan mutanen Hindu da kuma ɗaruruwa daga Kiristoci. Kuma duk wanda zan yi da shi sai ya haɗa wannan mutane 10,000, su Shishi Shabi Shankar da Hungry Baba, Kiristoci, 'yan addinin Hindu da Buddhism, addinai da imani daban-daban. Duka wa'innan mutanen, wasu daga mutanen suna iya tara mutane 20,000, 30,000, 100,000 da to ka samu irin wannan mutanen, ka ba su darasinka, sai su zo mu yi muƙabala. To ina tabbatar maka ba za su karɓi darasinka ba idan ka ce da ni za su yi muƙabalan, kuma gashi dai malaman ku ne. To yanzu abin da nake so ka fahimta, tunda ka ce kai kana da ilimi sosai kuma kana ganin ka cancanta, in ba za ka iya ba, ka tanadi darasinka, ka nemi malamin addinin Hindu da ya shahara, kuma ka tabbatar ya cika wa'innan sharuɗan. Amma don kai ka rubuto mun ka ce za ka yi muƙabala da ni, to da a baya gaskiya ina hakan. To amma yanzu masu buƙatan yin haka sun yi yawa. To shi sa na gindaya sharuɗa, in har zai cika wa'innan sharuɗa to ina ga ya cancanta. Na san ba zai muƙabalan don neman suna ba ne. To kaga nan take za mu yi muƙabala mu tattauna a gaban mutane. Amma yanzu kaman kai, akwai ɗalibai na. Ina da su ɗaruruwansu suna nan da dama.
A to hakan yayi daidai.
Muna da ɗalibai da dama a makarantarmu, kuma suna matakin koyo, kuma suna son hakan ya faru. To mukan tara sunaye, in kana son debate sai ka zo Bombay ka faɗa min lokaci. In kana son mutum ɗaya ne ko biyu, muna nan da su da yawa.
A to hakan ya gamsar da ni, amma yanzu a bani amsa. Ana gamsu da bayanin, a bani amsa na kawai.
Kar ka damu, ka ɗan dakata, ina zuwa kan wannan ma. Amma ɗazu da kake maganar muƙabala baka ga ina ɓata ma lokaci ba. Zan iso gurin, amma yanzu dai muna magana akan tunaninka ne. Kuma abin da nake so ka fahimta, ba na zo na in dinga kushe wani addini ba ne, sai dai in wani ne ya tilasta ni. In ka ga na faɗi wani magana da ya shafi wani addini a magana na, sai in dalili ne ya kawo haka, amma in ba haka ba ban zo kushe wani addini.
A na gode, dama abin da nake so na ji ya fito daga bakinka kenan. A to sai dai ka san wani sa'in kana bayani sai mutum ya ga kamar wato kushe kake yi.
To ka san ba a canza mutum suna. To yanzu kamar kai ne ka tambaya ka ce me yasa tica yake cewa biyu a tara da biyu ba uku ba ne? Kana cewa bai kamata ya kushe ba. To kaga gaskiya yake faɗi, ba kushe yake ba. Ba zai amince da biyu a tara da biyu uku ba, biyu a tara da biyu uku ba.
A to ni a fahimta na, in dai tsarin ra'ayin wani da naka bai zo ɗaya ba, to bai kamata a kushe shi ba ko don yana bin wani addini na daban.
To ai ko ina biyu a tara da biyu.
Saɓani ba kuskure ba ne.
To dai ka san biyu a tara da biyu shine huɗu, shine hukuncin lissafi. To kaga wani ba zai zo daga ƙauye ya ce mun biyu a tara da biyu uku ba ne. To zan ce raha ne in yadda, amma in na ga ya matsa to zan ce masa ɗan uwa ya isa haka, zan ce masa ya ƙyale ni haka. To ni kaga a wannan mataki alhamdulillah ban zo kushewa ba, sai dai in wani ne ya tilasta ni in yi kushe. Kamar yanzu ka ce a baka misalin ilimin kimiyya ɗaya da zai karyata littafi ku, zan gaya ma. To kaga in haka ba ina son kushe sauran Hindu ba ne, amma ina so masu shigo addini na ne. Allah ya faɗa Kur'ani a suratul Fussilat sura 41 aya 34 akan cewa ku jawo su kusa da soyayya, ku rinjaye su, ba wai ku yi nasara akan su ba. To burin yin muƙabala na in jawo mutane addini, ba wai kawai in yi nasara akan su ba. In kai burin ka kada ni ne, ni damuwa na in yi nasara akan ka.
A to na fahimce ka.
Insha Allah zan yi nasara akan amsoshin da zan baka.
A to kasa akwai mataki da in mutum ya girma zai kai wani matsayi da zai ga kamar yayi alfahari, saboda bai kamata ka ce kai ba za ka yi muƙabala wato da ni ba, saboda baka gwada kaifin ilimina ba.
Na san za ka ga kamar ban kyauta maka ba wato a yanayin ansan da na baka. To amma yana da kyau ka sani ita gaskiya ɗaya ce, kuma yadda take haka dole za a faɗe ta. To ka sani ba uzuri ba ne domin kyautata ma wani ka rufe gaskiya. To domin in kyautata maka zan iya tura saƙo wato da ba daidai ba wa miliyoyin mutane. Hakan kuma kaga zalunci ne. Kamar ka yi kuskure a lissafi ka ce biyu a tara da biyu uku ne, in ce haka ne a gaban mutane ba damuwa. To kaga wanda ba su sani ba za su yi ta rubuta biyu a tara da biyu uku, kuma kaga na batar da su. To hakan ba kyautatawa ba ne, amma rashin adalci ne. To yanzu bari in ansa tambayanka.
A to na gode.
Domin sauraron wannan ansan, ku biyo mu a shirinmu na gaba a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.